Ministan ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba zai taɓa barin ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba in dai yana kan gwamnati kuma yana raye. Ya ce kuma ya ji mamakin da Amerikan ta tattauna ta kawo ƙarshen tattaunawa da take tsakaninta da ƙasan Iran, wato Memorandum of Understanding. Za su yi signing ɗin Memorandum Gentleman Agreement, Memorandum of Understanding, wannan weekend ɗin daga Asabar, Lahadi zuwa Monday. Amma sun yi finalizing deal tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika. In ji Benjamin Netanyahu, ya ce ya ji mamakin me yasa Amerika suka bari har aka yi wannan making deal ɗin tsakanin Amerika da Iran. Ya ce yana yaƙan ƙasan Iran da jimawa, shekara 30 kenan yake yaƙan ƙasan Iran saboda Iran kar ta mallaki makamin nukiliya. Ya ce saboda manufan ƙasan Iran tana so ta rushe ƙasan Yahudawa, shi kuma in yana prime minister ba zai yarda da wannan ba. Waton tattaunawa ya yi nisa tsakanin ƙasan Iran da Amerika, inda aka yi finalizing ɗin deal, sai dai memorandum of understanding ƙasan Iran ta ce har yanzu ba a kawo ƙarshen shi ba, amma dai an yi finalizing deal. Me ake nufi da wannan deal ɗin da suka tattauna tsakanin Amerika da Iran? Deal ɗin shi ne ƙasan Iran tana neman cewa US Navy blockade a daina shi, wato tsaida jiragenta idan ta zo wucewa Strait of Hormuz, a daina tare jiragenta na mai. Amerika ta yarda. Na biyu kuma shi ne ƙasan Iran tana neman cewa duk yaƙin da ake yi, kai mata hari a daina kwata-kwata har abada. Sannan kuma kai hari wa Lebanon a daina, shi ma ƙasan Isra'ila ta daina. In kuma bata daina ba, attacking ɗin ƙasar Lebanon kamar attacking ɗin ƙasan Iran ne. Sannan kuma akwai abubuwan da suke nema na war damages, that is harin nan da aka kai musu, a biya su diyya, a biya su diyya, wato a sake musu kuɗin su, kuɗin asset ɗinsu da ke ƙasan America for over 50 years, a ɗauko a basu, a ɗauko a basu, sannan a biya su kuma damages harin da aka kai musu ƙasansu. Na samu labarin cewa ƙasan United Arab Emirates ma ta fara ba wa ƙasan Iran kuɗi saboda ƙasan Iran ta sake, that is za ta sake mata jiragenta ta ringa wuce Strait of Hormuz. So kaga kamar wannan agreement da aka yi alheri ne wa ƙasan Iran. Na farko, an daina blockade na jirgin ƙasan Iran. Na biyu, za a daina kai hari a ƙasar Lebanon. Na uku, asset ɗin dukiyan ƙasan Iran da ke America for over 50 years za a ɗauka a basu, kuma an fara basu ma already. Sannan kuma ƙasar United Arab Emirates za ta biya diyya wa ƙasan Iran. Wannan bai yi wa ƙasan Isra'ila daɗi ba, kwata-kwata bata ji daɗin shi ba. Sannan kuma second round of deal shine America za ta yi magana, amma ba yanzu ba, sai daga baya, amma ba yanzu ba, akan maganan nuclear, that is uranium enriched programs na ƙasar America. Maganan nuclear programs shi ma na san cewa America ba wani abun da za ta yi. Iran already ta riga ta mallake shi ko kuma ta kusan mallakar shi. I believe cewa ƙasar Iran ta mallaki makamin nuclear. Sai dai yanzu Donald Trump duk wani body language ya nuna cewa shi ya gaji da wannan yaƙi. In fact, yana neman hanyar fecewa ne da jimawa, amma yana neman hanya ne. Wannan deal da ake tsakanin ƙasar America da Iran hanya ne da Donald Trump yake so ya fece saboda ya gaji da ƙasar Iran, kuma ya gaji da maganan Benjamin Netanyahu, saboda ya gane cewa fa ba zai iya nasara wa ƙasar, ba zai iya nasara akan ƙasar Iran ba. Shi ma ya san cewa ba zai iya ba. Kuma the more yana yaƙan ƙasar Iran, the more ƙasar Iran tana exposing ɗin America a doron ƙasa. The more ƙasar Iran tana making cewa duniya ta daina tsoronta. A hankali a hankali wannan tsoron da ake wa ƙasar America ya ƙare warwas, ba a tsoronta. You understand? Wannan barazanar da America take za a daina ganinta because ƙasar Iran ta exposing ɗinta, ta tona mata asiri. Ta nuna cewa Iran ta nuna cewa za ta iya yaƙan ƙasar America. Kuma Iran ta nuna cewa tana da ƙarfin da za ta iya destroying ɗin America ta bar Middle East gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.